Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka ji, gwamnatin jihar Kano bisa jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta hana ababen hawa na adaidaita sahu bin titunan da suke expressway na jihar Kano. Wannan tituna sun haɗa da a yanzu titin Hadejia Road zuwa Gezawa, daga roundabout na gidan Malam Ibrahim Shekarau, Mundubawa kenan, har zuwa Gezawa an hana baburan adaidaita sahu bi. Amma akwai babura masu korayen babura wanda suke ɗaukar kaya daga kasuwar 'Yan Kaba. Wannan wanda suke ɗaukar kaya bai shafe su ba. Amma su kansu idan suka ɗauki kaya da wani fasinja kuma, to za a kama su don ɗaukar mataki da doka ta tanada a kansu. Haka zalika wanda za su tsallaka titi daga misali junction ɗin Dakata masu shiga Badawa, wannan ba za a kama su ba, crossing suka yi suka shiga Badawa, ko kuma daga Badawa ne suka yi crossing suka shiga Dakata. Amma duk wanda ya hau kan titin Hadejia Road, wannan ya saba bisa dokar da gwamnati ta hana don bin waɗannan hanyoyi, kuma za a kama shi a miƙa shi kotu don ɗaukar mataki a kansa. Haka zalika gwamnati ta hana bin titin da ya tashi daga Tal'udu zuwa Gwarzo, zuwa BUK New Site kenan, zuwa Gwarzo da sauransu. Saboda haka duk wanda ya bi wannan hanyoyi shi ma za a kama shi don miƙa shi hannun kotu don ɗaukar mataki a kansa. Gwamnati ta yi samar da ababen hawa, manyan motoci da tasi-tasi wanda za su bi don ɗaukar al'umma a wannan hanya maimakon baburan adaidaita sahu. Haka kuma sauran manyan hanyoyi wanda suka haɗar da Katsina Road, wanda tashi zuwa Ɗanbatta, Bichi, Zaria Road, Maiduguri Road da sauran manyan hanyoyi, su ma za a hana bi da zarar gwamnati ta samar da ababen hawa wanda za su ci gaba da ɗaukar al'umma wanda ba su da ababen hawan don sauƙaƙa musu harkar sufuri. Wannan hukunci an ɗauke shi sakamakon ceton rayuka na al'umma, saboda irin hatsarurruka da ake samu na ababen hawan adaidaita sahu akan wannan hanyoyi. Kusan kullum ne sai an rasa rayuka da dukiya. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu, gwamnati ba ta yi haka don hana su sana'o'insu ba, su aka ba wa waɗannan motoci na tasi-tasi, kuma gwamnati za ta ci gaba da ba su don ya zamanto wanda ya rasa wani aiki ta wannan hanya zai samu abin da zai hau. Kuma ba a hana su shiga sauran saƙuna da lokuna na kan tituna wanda za su bi su je su gudanar da harkokin sana'arsu ba, ba a hana su wannan ba. Gwamnati ta ɗauki wannan mataki saboda inganta tare da samar da ci gaba ga jiharmu, kamar yadda wasu jihohi suka ci gaba kamar Abuja da Legas. Don haka dole sai an samar da ingantaccen tsarin sufuri na tafiyar da al'amuran yau da kullum a duk birnin da yake so ya ci gaba. Kamar yadda ake ganin da a ƙasashen waje muke kallon gadojin nan da ake yin su. Amma yanzu wasu gadojin da muke da su ma a ƙasashen wajen babu irin su wasu ƙasashen waje. Sai ka je irin su Dubai za ka ga irin waɗannan gadoji da wannan gwamnati mai albarka tamu ta yi. Wannan shine kaɗan daga cikin dalilai da ya sa aka hana, kuma daga gobe jami'an tsaro gaba ɗaya za su fito don tabbatar da bin doka da oda a wannan hanyoyi cikin yardar Allah. Muna fata kuma kamar yadda muke alkawari da shugabanni daban-daban a matakai daban-daban na su gamayyar ƙungiyar adaidaita sahu za su sanar da magoya bayansu, kuma kamar yadda muka yi alkawari da gwamnati cewa duk motocin da za ta kawo za ta dinga ba wa 'yan adaidaita sahu ne, ba mu ɗebi ko ƙannenmu ko 'yan uwanmu kawai ya zama su za mu bawa ba. A'a, kamar yadda aka fara matakin farko ta hannun Kano State Investment sun kawo motocin nan kuma an bawa su waɗannan matuƙa adaidaita sahu, sannan za a ci gaba da kawo su kuma za a ci gaba da ba su in Allah ya yarda, har lokacin da zai kai lokacin da za a ce to ba ma motar ba, jirgin ƙasa ne yanzu yake yawo, wanda shi ne ƙarshen abin hawa na ci gaba a duniya wanda yake ɗaukar mutane don zagayawa ko ina a ƙasashen duniya, ya zama a jihar Kano mun kawo wannan ranar da za a samar da jirgin ƙasa a jihar Kano. Muna muku fatan alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
A magana da kai ka ce akwai masu ɗaukan kaya waɗanda suke da korayen abin hawa a daidaita sahu, banda su a cikin waɗannan, amma idan suka ɗauki fasinja Za a iya kama su. To majority ana yawan samu waɗanda in suka ɗora wa mai a daidaita sahun kayan yana guduwa musu da kaya. To ba su iya ɗaukan wanda in suka loda kayan su su tafi da kayan su ba, ko su ma suka tafi da su za a iya kama su.
Ai su masu korayen a daidaita sahu ba wanda suke da ɗa irinsu a jihar Kano a abun hawa na ƙafa uku. Ba a taɓa samun kes da su ba, kuma kamar suna ma da kwastomominsu ne, kuma ba su taɓa guduwa da kayan wani ba, a taɓa kawo mana rahoto akan babur koraye. Saboda haka su ina ganin mu tafa musu ba, domin masu bin doka da oda ne gaskiya.
Ina da tambaya, ba kalli matsalar rashin lafiya ba ko kuma wani titin da aka ce an haramta kuma gidansa yana gurin. Idan ya fito da baburinsa kafin zuwan inda aka sa ne na ma ya laifi.
Ƙwarai da gaske, in dai kawo kan waɗannan tituna da aka yi ta saɓa ƙa'ida, domin akwai hanyoyin da zaka bi ka fita ka je guraren da ya kamata.
Ko baka ɗauko fasinja ba?
Ko baka ɗau kowa ba, ba za ka hau titi da adaidaita sahu ba.
A wasu lokutan an samu irin wannan masu kurkura su ma sukan mai gurbin yan adaidaita sahu wajen ɗaukar irin waɗannan fasinjoji a kan irin wannan hanyoyi. Gwamnati wani tanadi a kan irin waɗannan?
A'a, ai masu to ban gani ba dai tukuna, idan na gani zan san wane mataki za a ɗauka. Amma 'yan gurgura ka san su ma suna daga cikin masu bin doka da oda a jihar Kano.
Kamar yanayi na gaggawa, a samu wani accident ko mara lafiya ko tsohuwa za a kai ta asibiti, tunda titin Hadejia Road akwai su asibitin Sasu da makamantan. Kamar mutum ya zai wannan misali, a iya ɗaukar mara lafiya a kai shi ko shi?
Ai tunda an samar da abin da za a ɗau mara lafiyar a kai shi, to da wannan abin hawan za a ɗauka, ga tasi ga kuma manyan bas bas.
Kamar sanda kuka yi doka ta yin acaɓa da haramta acaɓa a jihar Kano, an yi doka an kai majalisa, ita ma wannan ba ta buƙatar a yi doka kenan?
Ai dama da dokar ce ta ba da dama ya aka yi wannan. Dokar ce ta ba da dama wadda aka yi sabuwar dokar a Karota wadda aka sabunta ta.
Hukunci da aka tanada ga waɗanda aka kama?
A ƙwarai kuwa, za a kai su kotu kuma za su biya tara kamar yadda aka ɗauka ko ɗauri kamar yadda dokar ta tanada.
To kuma yallaɓai, za ka ga irin wannan yana jawo wasu daga baya suna hawa mashin mai
Ai dokar ta haɗa har da soke duk wani babur ma mai kafa biyu kai goyo a kansa. Ita sabuwar dokar ta yi ta kinkiya da na wannan, domin a da in kun tuna ana cewa ba mu da hurumin hana babur mai kafa biyu goyo a kan babur. Kuma gaskiya ne ba mu da hurumin hana domin doka ba ta hana ba, abin da aka hana yin acaɓa aka hana yi. To yanzu maganar hawa babur da goyo ma gaba ɗaya an hana shi.
Ranka ya daɗe, ana samun akasi yayin da aka ce an tarar da doka irin wannan. Idan ma'aikacin ku ko ma'aikata suka kama irin wannan, maimakon su kai su kotu suna gefen cewa don yanke musu hukunci take. Wannan baya ɗaya daga cikin alaƙar da yake kawo a ci gaba da aikata wannan laifin?
To ai da ka sami irin wannan mun faɗa, ka sanar da mu domin mu ɗau mataki. Ba mu da iko, hukumar Karota ba ta da ikon ta yi wa wani tara sai kotu. So idan ka je wani jami'in hukumar Karota ya ce ka biya tara ba tare da kai ka kotu ba, wannan kai da shi ne kuka je kuka yi saɓa doka duk kuka yi daga kai har shi. Saboda haka in ko ya matsa maka da ka yi dole, to idan ma ka bi dokar ka bi sai ka taho gurinmu domin ka sanar da mu, mu ɗauki matakin da ya dace a kansa.
Ni magana da zan yi shine akan cewa gwamnati za ta ba wa masu tuƙa baburan a daidaita sahu a buses ɗin su ja. To shine nake son in yaba da wannan ƙoƙari, saboda wasu suna ganin kamar an hana su ko kuma inda suke aiki za su rasa inda suke samun abin da suke dogaro da shi.
Nan ba ka gani baka shiga taitayinka ba ko?
Wannan abin a yaba ne saboda gwamnati ta duba cewa za ta ba wa su masu adaidaita sahu ɗin wannan buses ɗin domin su ja.
To ai yaba wa gwamnati kika yi, ni ma sai in yaba miki da kika fahimci cewa wannan abu gwamnati ta yi da kyau. Okay.